Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa. Bai baƙo ruwa ya sha, ka ji magana da zai faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku. Yau shirin ba filin biki ya kai mu ba, filin daga ya kai mu ba. Kun san dama yau da gobe sai Allah. Aka ce akwai rayuwa akwai mutuwa. To a wannan rana muna garin Adamawa State a cikin local government ta Mayo Belwa, wani gari da ake kira Tula, inda muka halarci jana'iza ta ɗaya daga cikin jagororin mafarauta, jarumi jajirtacce a wannan gari mai suna Alhaji Muhammadu Usman Tula, wanda babban jagora ne musamman gurin ba da gudunmawa wajen faɗa da ɓarayin nan. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya gafarta zunubansa.
Kamar da kuke gani, an tashi daga wajen wannan addu'a, kuma ga dukkanin mutane na kusa da na nesa da aka zo wajen wannan ainihin ta'aziyya a ƙoƙarin yin bankwana, kamar yadda kuke gani. Kuma wannan dukkan magana ce ta hunters, ta mafarauta. Na gode. Kamar da kuke kallo, magana ce daga bakin wakilin Sarkin Adamawa yake isar da ta'aziyyarsa da jawabinsa na ƙaddamar da ko tabbatar da ta'aziyyarsa ga sauran jama'a da yawun Sarkin Adamawa a wannan rasuwar
da mutanen Adamawa da mutanen Najeriya ga ɗaya. Ba za mu ce mu mutanen Binyeri ba. Allah ya saka da alkhairi. Duk mutanen da suka zo a nan, Allah mai da kowa gida lafiya. Yadda ya ne mun san cewa mun yi rashin dattijo, Allah ne ya ajiye mana shi, Allah ne kuma ya ɗauka shi. A don haka mu mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu ɗin nan ma fa muna tafi. Amma abun koyi ne, ya bar mana abun koyi da yawa, ya bar mana abun koyi. In mun yi koyi da shi, za mu kai tudun na tsira. Amma in mun ga ba mu yi koyi da shi ba, kun ga bai amfane mu ba. Allah ya sa mutuwansa kuma hutu ne a gare shi. Akwai wani ɗan bayanin da mai tambihi na ƙarshe ya faɗa nan akan Bacambe. A gaskiya na gani dai shi Bacambe ne ya faɗa wannan kalma haka. Amma inda wani ne ya faɗa haka, da take a inda nake ne yanzu sai in ba shi amsa. Amma tun da yake Bacambe ne ya faɗa haka, to wannan ya je ya assignment nan, ni na bar mishi assignment, shi da kanshi kuma zai dawo ya zai. A don haka, a ce a kasan Chamba, sannan a nan a kasan nan, ka zo ka faɗa ka ce wai ga halin Bacambe, ga halin Bacambe, wallahi ka faɗa halinka. Ka faɗa halinka. Ni ne a nan, abin da ka faɗa kuma ni ban sa hannu a kai ba. Dalili kuma shi ne, ina da dalili, ina da hujja. Hujja na ɗin shi ɗin ne, bayina sun yawa nan, bayin Cambawa sun yawa nan, suna nan a nan tare da mu. Sannan ka zo ka gaya mana wannan akan bayinmu. Kai, na baka assignment. Amma da kai ba Bacambe ba, da sai in baka amsa a yau ɗin nan, wallahi kowa sai tafi da amsa. Ni da nake magana ba wai a yau ba, ko a yaushe ne ka same ni da magana, in ka ga ban baka amsa ba, wallahi is assignment given to you. Go and study and bring back to abun nan. Shi ne kawai. Amma ba haka ba, ba wai ba ni da amsa ba. Wallahi kowane magana ka zo da shi, wallahi ka same ni da amsarsa. Amma in ban baka ba, to shi ne kawai ban baka ba, amma na baka assignment ne. A don haka, wa'anda suka zo nan, wa'anda sun san cewa su bayinmu ne, sannan kun ji ga abin da wannan ya faɗa. Ni kan ban yi stamping ba, ban sa stamp nawa ba. Kar mu sadu a wani wuri ka ce mini wai
Wannan ku sani wakili ne yake mai da martani na abin da aka faɗa a kansu
Dukkan mutanen da sun zo a nan, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya tsare mana kasanmu, Allah ya tsare mana kasanmu, Allah ya tsare mana Najeriya gaba ɗaya. Yayan mu, ni ne nake magana, baba kawuna ne cikakke, kila baka sani ba. Ni na hakimin Biyari, kuma shi kuma kawuna ne. Amma mutane da yawa suna gani wai ni na yi rashi, ni na yi rashi. In na juya idanu na ga mutum daga Kano, in na juya idanu na ga mutum daga Sokoto, wala in na kalle shi sai in ga kamar shi ne ya yi rashi. Shi yana fama yana ce min ya yi rashi, wala sai in ga shi ne yake kuka. A sai mu yi koyi fa, mu yi koyi fa. Rashin nan ba ni na yi ba ba. Rashin nan ba ni kaɗai na yi ba. Rashin nan ba kasan Biyari kaɗai ta yi ba. A don haka Allah ya bashi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta. Mu yi koyi kuma da halayyarsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da zaman lafiyan za ta ci. Addu'o'in nan kuma ni ne zan fara. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Amin.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu.
Amin.
Ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Wa la ya'uduhu hifzuhuma, hifzuhuma, hifzuhuma wa huwa والسلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, ga shi mun ƙara samun ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan bawan Allah mamaci. Za mu so farko ka faɗi sunanka kuma ka yi haƙuri ka ɗan ɗaga murya don masu kallo da sauraro su ji abin da kake faɗa. Me ke sunan malamin?
Sunana Bilyaminu Said Usman, wanda aka fi sani da Ƙauren Tola, sarkin wasan gargajiyan jihar Adamawa. Shi ne sunana a taƙaice.
To, gashi mun zo ta'aziyya kuma mun tadda gida cike, mata da maza, na kusa da na nesa, har da ma wasu daga wajen ƙasan nan. Da farko zan so da wace murya za ka fara yi ma jama'a bayani a wannan rana ta yau?
Alhamdulillah, duk abin da ya same mu da mara daɗi da mai daɗi muna ƙara godewa Allah. Mun sa ranmu cewa baba dai Allah ya turo shi ya yi iya aikin da zai yi kuma ya koma ga Allah. Mu da ya bari, Ubangiji Allah ya ƙara mana haƙuri. Sauran jama'a da yake jagoranta da kan Adamawa har kan North East, har kan wasu ƙungiyoyi na maharba da wasu mafarauta, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu haƙuri. Allah ya ba mu ikon jurewa. Shi ne abin da zan kira ga jama'a, mu ƙara haƙuri. Baba mutum ne mai kamantawa, wanda duk wani wanda ya zauna da shi ba zai ce ga laifin shi guda ɗaya da ya mishi ba, saboda mutum ne mai jama'a, baya da bambancin addini, babu ƙabilanci, sannan kuma babu nuna bambancin jinsi, kowa nashi ne.
To, kamar yadda ka faɗa, wannan abin ya bani sha'awa. Na zo na samu yanayin da kuke ciki da musulmai da kiristoci da ma waɗanda ba su da addini sai abin da ya shafi bautar wani abu. Bawan Allah nan ya yake tafi da al'amuransa tsakaninsa da su?
Gaskiya yanda shi mahaifin nan baba yake tafiyar da al'amuransa, muna nan yanzu misali a cikin wannan gida, in ranar Juma'a ma misali zai iya cewa musulmai duka mu tafi masallaci, ranar Lahadi kiristoci mu duka za su tafi coci, ko da babu kuɗin baiko yana iya cirewa daga jikin shi ya bayar, bai nuna wani ɓangare guda ɗaya wanda ya fi wani ɓangare ba. Kuma duk wanda zai zo yana karɓan shi hannu bibbiyu. Hakan ne ya sa ma muke fatan Allah ya sa mu yi koyi da irin halayensa, saboda mutum ne mai kamantawa, mutum ne mai daraja mutane, wanda duk inda mutum yake yana gaya mana cewa kowa da baiwa da basira da Allah ya mishi, kar mu rena mutum.
To, wane kira za ka yi ma wannan ainihin gidan talabijin na Dawa Hausa TV na irin namijin ƙoƙari da yake yi, tunda Allah ya sa ka faɗa man kai ma ka ci karo da shirye-shiryenmu?
Gaskiya wannan tasha tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Domin tun ba yau ba ni ma abocin social media ne, ina duba wasu abubuwa masu inganci, masu kamantawa da suke nunawa a shirye-shiryensu. Suna nuna al'adu ne wanda ya danganci gargajiya, wanda Hausawa na cewa duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Muna gode musu da yadda suke ɗauko al'adu suke kawowa domin a tuna baya, a ƙara riƙe al'adunmu, domin idan muka sake al'adunmu za mu ji kunya. Muna godiya ga wannan tasha ta Hausa TV. Ubangiji Allah ya ɗaukake ta, ya ƙara mata nasara a duk al'amuranta.
To, alhamdulillah. To, muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi, shi kuma mamaci Allah ka yi masa rahama. Bisalam.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a wannan zaure da muke ciki ko halifa ta wannan mamaci a Baba Tola. Allah ya masa rahama. Mun ci karo da wata baiwar Allah wadda za mu so ita ma ku ji daga bakinta. Hajiya, me ke sunan baiwar Allah?
Sunana?
Eh.
Sunana Habiba Isa.
Habiba Isa.
Kuma sarauniyar bakan Taraba kuma woman leader na North East.
Na'am, to alhamdulillahi. Ga shi dai Allah ya sa mun haɗu a wannan guri na ta'aziyyar wannan bawan Allah. Me za ki ɗorar daga cikin halayensa kyawawa da irin yadda aka yi gwagwarmaya tare da shi har lokacin da mai rabawa ta raba?
To, a gaskiya baba ya yi aiki.
Alhamdulillah.
Kuma ya yi aiki na gamsarwa, kuma ya taimaki al'umma. Ubangijin Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya idar masa a kabarinsa.
Amin.
Allah ya ji kansa. Allah ya ji kan iyayensa shi ma.
Amin.
Wato abin da zan faɗa, bawan Allah na ya yi ƙoƙari, ya yi aiki tsakani da Allah. Yau dai ba za ka shiga gidan bawan Allah nan ka ce ka fita baka sha ruwa ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya mutumin nan ya yi aikin tsakanin shi da Allah. To amma ni ba ni da abin da zan faɗa saboda ni mutumin ya shiga min jiki. Wato ina kukan zuci ne tsakanina da ni da shi. Saboda haka ba zan iya yi wani jawabi mai nisa ba. Sai dai in ce Allah ya ba mu haƙuri mu da muke tare da shi. Allah ya ji kansa.
To amin dan Nabi.
Yawwa.
To masu kallo da sauraron mu, ga Hajiya Sarauniya kuma woman leader ta ainihin jihar Adamawa wadda take wakiltar Sarkin Baka. Kamar yadda na faɗa, yanayi na jimami ba zai bari ta faɗi abubuwan da za ku ji ya ɗau hankalinku sosai ba, amma za mu yi tattaki da izinin Allah har Adamawa, har gida, wanda za mu so ki fito mana da kayayyakin da kike farauta da su ma, da tarihin irin gwagwarmayar da kika yi, da shin harkar nan ma gadatta kika yi ko hayanta kika yi. To za mu so mu yi wannan jawabi ko fira nan gaba in Allah ya so. Muna yi maki addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara tsarewa, ya ƙara kare mu daga dukkan sharri. Wannan bawan Allah kuma Allah ka yi masa rahama. Mun gode. Jama'a masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka fara kawo muku shirye-shiryen nan na ta'aziyya na Baba Tola wanda Allah ya ma rasuwa satin da ya wuce. To yau ma ga mu tare da cikin 'yan uwansa kuma hadimansa, makusantansa, muke so ya fara gabatar da kansa kafin mu je ko ina. Alhaji, barka da ƙoƙari.
Barkanmu da yau.
To za mu so mu fara sanin sunan malamin da farko.
Sunana Muhammad Adamu, wadda aka fi sani da Sarkin Yaƙi Maharban jihar Adamawa, wanda kuma shi ne ɗa ga shi marigayi shugaban maharba na North East, Alhaji Usman Muhammadu Tola.
To alhamdulillahi. Ga shi yau Allah ya haɗa mu a cikin wannan yanayi na jimami na rasuwar wannan bawan Allah. Zan so in san me ke dangantaka ka tsakaninka da shi.
Dangantaka na tsakanina da shi marigayi, na farko dai ubangidana ne a ƙungiyar maharba, inda na zama ɗa. Yanzu haka ina ganin ranar Juma'a in Allah ya kai rai da lafiya, za a ɗaura aurena da 'yarsa.
Ta cikinsa.
Ta cikinsa.
Alhamdulillahi.
Juma'a na jibi kenan.
Na'am. Kuma dama akwai wannan tsarin ɗaurin auren kafin haka?
Akwai tsarin, don tsakanina da ita ya yi shekara 4 zuwa 5. Dalilin makarantanta ne aka dakatar da abun, muka jira ta gama. To da Allah ya yi ba zai gani ba, yana nan aka sa lokaci da ranar duka.
Alhamdulillah. Kuma duk da ba rayuwarsa ba a ɗaga ba ko an kawo naƙasu a cikin al'amura.
Duk da ba rayuwarsa, tun da an tattauna da shi, akwai wadda daga cikin gidan aka ce mini ya bar wasiya, ya ce ko da baya raye ne, kar a ɗaga a yi wannan bikin.
To Allah ya saka albarka, Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
To me za ka faɗi a ainihin kusan halayya ta irin bawan Allah nan na irin yawan jama'ar da muka tsinkaya na kusa da na nesa a wannan ƙasar da ma wasu ƙasashe na wajen ƙasa, a wasu ƙasashe da suka zo? Me za ka ɗorar ne na kyawawan halayen bawan Allah nan wanda za ka ɗorar masu kallo da sauraro su ji?
To, wannan bawan Allah dai sai dai mu takaita, mutum ya faɗi abin da ya iya faɗa. Don a zamanin da muke ciki yanzu, mu kam Amma ni da nake maka magana yanzu, zan ce gaskiya ni na daɗe ko a labari in ji mutum mai halayya irin tashi.
Allahu akbar.
Domin mutum ne daga cikin ɗabi'unsa da muka gani, maƙiyinsa da masoyinsa duk nashi ne.
Allahu akbar. Hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Maƙiyinsa da masoyinsa duk nashi ne. A bayyane ne kake sonsa, a ɓoye ne, a bayyane ka ƙi sa ko a ɓoye ne, duka shi bai nuna ma yana gaba da kai.
Allahu akbar.
Iyaka in ka zo ka same shi, kuma mutum ne wadda ba yadda za ka yi ka iso gidansa, komin yawanku, komin darenku ba zai gaisa da kai ba sai ya tabbatar ka ci abinci ka sha ruwa.
Allahu akbar.
Komin yawanku.
Allahu akbar.
Ko ya san da zuwanku ko bai san da zuwanku ba.
Gaskiya ne.
Mutum ne abin hannunsa ma bai dame shi ba balle na wani.
Allahu akbar.
Mutum ne wadda duk lokacin da za ka yi hira da shi, abun da zai fita a bakin shi shine ka yi haƙuri, ka riƙe amana. Ku yi haƙuri, ku riƙe amana, ku tsaya a kan gaskiya.
Alhamdulillah.
Wannan shine a takaicen takaitawa halayensa wadda zan ɗan iya faɗa.
To Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To ko ba komai za mu so mu ji kaɗan daga cikin duk daga yanayi na jimami. Ana farauta, kuma farautar nan na san ƙarfinta ma ta ɓarayi ce ko 'yan fashi ko in ce masu garkuwa da mutane. Ana nan kan wannan aiki har yanzu ko an ɗan saurara?
Eh, lallai gaskiya duk da dai ga jimami da ake ciki, yanayin halin da ƙasa take ciki. Mun ɗan ɗibo ne daga cikin tawaga da muke wannan farautar na mutane masu sawu biyu, ba farauta ne na dabbobi da aka saba da ba. A je daji a kaso su ɓauna, su gada, a'a, waɗannan dabbobi dai. Yanzu an koma farauta ne na mutane waɗanda suka hana al'umma zaman lafiya a ƙasa. To wasu suna nan a bakin dagan har yanzu.
Alhamdulillah.
Ba a fasa ba kuma ba za a fasa ba.
To shine dalilin ganinka da wannan tawaga iya mutanen da kusan Hilux da na gani ba za ta gaza takwas ba wanda aka tafi da su wajen wannan hidima. Duka yaranka ne waɗanda ake tafiya wannan aiki da su?
Duk yarana ne wanda nake tafiya aikin nan da su. Da jihohi da ya shafi Katsina, Zamfara, Kaduna, Neja, Kogi State, Abuja da kuma sassan cikin Abuja. Don yanzu hakan da nake hira da kai, ina ganin gobe zan buɗe camp a Aso Rock.
Na'am, alhamdulillah.
In Allah ya kai rai da lafiya.
To, kamar yadda na faɗa masu kallo da sauraro, ba za mu tsawaita ba tun da magana ce da ta shafi sha'anin ta'aziyya da jajanta ma juna. Alaikum jama'a masu kallo da sauraron mu, muna tare da wani bawan Allah wanda ya takaka tun daga jihar Kano ya zo wannan gari na Tola, kuma Mayo Belwa Local Government, jihar Adamawa, tattaki har zuwa wannan gari domin yin wannan ta'aziyya ga iyalansa. To, bawan Allah, me za mu ji daga gare ka wajen suna ko da ɗan tarihi takaitacce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sale Duguja, Gabasawa Local Government, Karmami. Garkuwar sarkin dawaki mai tuta hakimin Gabasawa Local Government. Bello Abubakar.
Daga wace jiha?
Daga jihar Kano, karamar hukumar Gabasawa, gari na Karmami.
Na'am, na'am. To, me za ka ce da game da wannan rashi da Allah ya sauka mana baki ɗaya na wannan bawan Allah?
To, wannan rashi da Allah ya sauka mana, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin Allah ne ya jarabce mu da jarrabawarsa, kuma mun karɓe ta, mun rungume ta hannu biyu. Domin wannan bawan Allah, Najeriya aka yi wa rashi, ba jihar Adamawa aka yi wa rashi ita kaɗai ba, ba jihar Gombe aka yi wa rashi ita kaɗai ko Bauchi ko Kano, a Najeriya. Domin mutum ne wanda yake wa al'umma hidima, yake wa Najeriya hidima, yake ba da gudunmawa dubu kusa dubu a Najeriya akan hidima al'umma, wanda baya gajiyawa dare ko rana, shi komai nasa na al'umma ne.
To yanzu Malam Sale Duguja, me za ka faɗa dangane da kyawawan halayensa da irin Takaitaccen mu'amalar da Allah ya haɗa ku kuka yi da irin tarba da karɓa da ya muku.
To, ai wannan sai dai in faɗi ɗan kaɗan daga ciki. Amma shi wannan bawan Allah ai ba shi da wato wani abu da za ka ce yau iya da wani wato wani sartse tsakaninsa da wani ɗan adam in dai ba shi dumawa. Domin shi babban buƙatarsa cikin al'umma, wane ka yi haƙuri, wane a riƙi ɗan adam, wane a riƙi amana. Duk inda za mu zauna da baba zai ce mana ku yi haƙuri ku riƙi amana, ku yi haƙuri ku riƙi amana. Kuma baba kayansa bai rufe ma idanu, kayansa na al'umma ne. Kuma duk inda fitina take baba zai ƙoƙarin ya ga ya kashe ta. Wannan manyan halayensa ne daga ciki. Baba mutum ne mai zumunci, kuma har kullum akan tabarkin zumunci yake. Duk inda kaga za a yi zumunci za a yi.
Alhamdulillah.
Wannan haka yake. Wannan kaɗan daga cikin halayensa kenan.
To, masu kallo da sauraron mu, muna tare da Sale Duguja Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano, yake miƙa ta'aziyyarsa ta wannan rashin uba jagora a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Duk da mun yi fira da sarkin bakan Kamaru, ya tabbatar mana cewa rashi ba iya Najeriya ba ne, wasu jihohi, wasu ƙasashe ma na duniya sun yi wannan rashi. To, ina ganin za mu samu lokaci kai ma domin yanayi na jimami da za mu so mu tattauna da kai, duk da dai wannan gida namu na Dawa Hausa TV kai ba baƙon shigowa ba ne, an yi hira da kai ko kashi kusan na uku kenan. To amma dai za mu so mu zauna musamman a faɗi tarihi da gwagwarmaya da aka sha don masu saurare su gane cewa Dugujan fa Duguja ne. Jama'a, ku ci gaba da bibbu da sauraronmu, a ci gaba da danna mana ƙararrawa da subscribing a wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Bisalam. Jama'a masu kallo da sauraronmu, a yanzu ga mu a cikin zaure ko fadar wannan bawan Allah, Baba Tala Alai Usman, wanda Allah ya ma rasuwa. Yau ne muka zo addu'ar bakwai, kuma ga mu da ainihin sarauniya kuma jaruma cikin hadimansa wadda take riƙe da shugabanci na wannan tafiya tasa. Amma zan so daga bakin mai ita waƙa da aka ce tafi daɗi. Hajiya, barka da ƙoƙari. Ya haƙurinmu kuma? To, a yi haƙuri, zan so masu saurare da kallo su ji wace ce, ya sunanki?
Dukkanmu, haƙuri kan dukkanmu, ba ni kaɗai ba muke da haƙuri, haƙuri kan dukkanmu. Zaruma kan ya mutu ya bar mu. Ƙoƙarinmu dai, kukanmu dai, Ubangijin Allah ya ba mu jagora wanda zai goye mu ya tafi da mu daidai. A lallai, a lallai ni tun da Allah ya sa na gaji wannan maharbanci a wajen babana. Ni haifaffen cikin Yola ne.
Ke haifaffe Yola ce?
Cikin Yola ce aka haife ni.
Kuma ga
Ni ce kuma aka yi ma tokaran Batulun Lamido matar Wali. A dalilin har na zo na koma kan bakan babana, na riƙe hannu biyu.
Na'am.
Sannan kuma a tafiyan da nake tafiya da baba, a gaskiya, a gaskiya, a gaskiya, to Ubangijin Allah ya ba mu makamanninsa, amma ba daidai da shi ba, Da wahala.
Da wahala. Allahu akbar.
Domin duk tawagan da ya tashi ya zo falon baba, sai ya ka samu ka ci, ka ƙoshi kamun ya zo ya durƙusa a gaban ka ku gaisa.
Allahu akbar.
Sannan kuma duk inda kuka tashi kuka haura kan dutse, baba duk gaba ki ɗaya kamun ya tafi sai ya ce Allah ya cin mana gaba. Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya cin mana gaba, Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma haka Allah yake cin mana gaba, haka kuma Allah yake dawo da mu lafiya.
Gaskiya ne.
Baba ba wanda zai ce maka yau gashi abin da ɗan talikan nan gashi mara kyau a wajen shi, babu. Mace da namiji kowa kuka yake yi. Wato mutuwar baba yana daga ɗaya, mutum yana da ubansa, yana da uwarsa, yana da ɗa guda ɗaya Allah ya bashi kaɗai, sai Allah ya zo ya ɗauki ran yaron nan. To haka da baba tafiyarsa yana tafiya ɗaya.
Gaskiya ne.
To a yanzu ni sarauniya da nake magana a tafiyan baba a maharbanci, wallahi, wallahi ba za mu samu biyunsa ba. Don kukan baba kan har tamu ya zo ba za mu kai, kukan nan ba zai ƙare.
Allahu akbar.
To sannan a yanzu a muke yanzu haka ɗin nan, malamai dai kawai a nan sun fi 40.
Baba yana tafiya da malamai sama da 60.
Tafiya da malamai kansu.
Malamai fiye da 60.
Allahu akbar.
Gashi yanzu an zubar da su.
Inna lillahi.
Su ne suke fitarwa ɗaɗɗaya ɗin nan a fadan. Bari maharba kuma Allah ya kawo ka baka taɓa zuwa ba. To bari maharban nan da kake gani yanda gidan nan yake da waje yanda yake kamar ɗakin Ka'aba.
Gaskiya.
Kuma baba ya rasu, a cikin rasuwan baba, a cikin ‘ya'yana suna daga cikin makabartan baba. Suka ce sarauniya ki yi haƙuri, baba kan Allah ya kwantar da shi lafiya. Domin shin kamar an kunna lantarki ne a kabarin baba, dan sin da baba yake da shi a kabarinsa, sarauniya sai Allah kada ya fi sani, wallahi da baraki.
Allah ka yarda da haka.
Ya ce min wallahi Modibbo nan da ya shiga ya kunce igiyan da aka daura wa baba a tsakiya kamar an zuba mai gwal.
Allahu akbar.
To kaga baba kan ba za a yi kama To sai dai wanda za a ba ma riko, kuma na ji an ba ma Modibbo ƙanin shi.
Tashi ta yi kyau gaskiya. Na'am.
Riko. To Ubangijin Allah ya ba shi sa'a riko, ya goye mu a baya a riko, domin shi ma yana ƙoƙari da kama tafiya da yayan shi.
Gaskiya.
To Allah ya sa ya goye mu a baya mu tafi ya riko daga riko har ya zama nashi ne gaba ɗaya.
Gaskiya.
Abin da zan roƙa masa yana baba ya bar ƙanne, baba ya bar yara, baba ya bar mata. Matan baba Allah ya fidda su ruwa lafiya.
Amin.
Yaran baba Ubangijin Allah ya ba su sanyin babansu, danshin babansu.
Amin.
Allah kuma ya raya su, Allah kuma ya dora su akan maƙiyansu.
Amin.
Ubangijin Allah ya rufa musu asiri yanda baba ya rufa mana asiri.
Amin.
‘Yan uwan baba, Ubangijin Allah ya rufa musu asiri yanda suka riƙe mu a mutuwar yayansu.
Gaskiya.
Har yanzu mun zo kuma za mu koma, mun zo lafiya za mu koma lafiya.
To Allah ya yarda da haka.
Ubangijin Allah su ma Allah ya ɗora su akan maƙiya.
To Hajiya.
Su kuma Allah ya ba su ƙarfafa riƙe mu.
To Hajiya, masu kallo da sauraron mu za su so su ji, shin wai kina fita ke ma farauta, kina fita harbi ne?
Fita, ina fitan harbi.
Na'am.
Fitan harbi sosai ina fita. Ina fita kuma da yara na.
Kana kuma
Akwai lokacin da in ka ji baba yana ɗiba mutane daga Tola nan, daga dutse ya kai helkwata.
Na'am.
To ina daga ciki ne kuma ina da yarana akan duwatsu Yolde Pate in kana ji kuma an haddashe mu da yarana. Haka yanda yake ɗibawa haka in na ɗiba haka zan ga mishi ya ce a kai.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani,